Littafin Jarabar Surukuwata kashi na 13. Haka take faman ƙara ɓata rai tana buɗe baki alamun za ta yi ihu. Wayyo Aliyu, Aliyu don Allah ka bari Aliyu ina. Ai Aliyu sai da ya shigar da sandan girmansa ƙasanta gaba ɗaya ya shigar ya manna su gamgam. Ta buɗe baki a ta dinga masa magiya tana ihu tana faman tara masa jama'a. Amma shi ina ruwansa, duba da ya ga suna can cikin ɗaka ne, duk ihun da za ta yi ba mai jin ta. Idan ma da kwai wanda yake jin ta, mutum ɗaya ne kaɗai zai ji ta, wato shi ne mai gadinsu, shi kuma ina ruwansa? Nasa a wanne ko me zai mata in dai wai dan wajen kwanciya ne, shi mai gadi nasa a wanne? Kawai in dai abubuwa suka kauce hanya ne, mai gadi zai iya kawo mata ɗauki. Amma duba da ya ji kawai abubuwa sun sauya ba kamar yadda a da ce hankali ya tashi ba ne, shi gaba ɗaya ma babu ruwansa. Ai gaba ɗaya tana ta faman masa nishi kawai, shi kuma ina. Aliyu ƙara zura mata sandan girman sai kawai yake yana kara mata gwatso iya gwatso. Yarinyar nan ta karɓi gwatso sosai, ta ji gwatso sosai, ta ji kayan aiki, ta ji wani canji, ta ji ba kamar yanayin yadda suka saba haɗuwa sau biyu ko sau uku nan da ya mata ba. Na yau kan daban ne, gaskiya na yau kan babu laifi. Na yau kan ta ji kaya sosai yadda ba ta tsammani. Ta ji abubuwa sun kankama, ta riƙu sosai don ta buƙaci ma ya sake ta ma ina. Ma'ana ta gudu fa ba wai saki na aure ba. Amma ina, ta ji abubuwa sun sauya mata. Kukan ma ta so ta yi yau amma kukan ma bai zo ba saboda ya cika mata ƙasan maranta, wato ɗan dabinonta kenan. Ya cika mata ƙasan ɗan dabinonta da wutsiyansa. Gwatso yake kara mata sosai, ta karɓi wuta yadda mutum baya tsammani. Ita kaɗai ta san me take ji, ita kaɗai ta san dalilin da ya sa take jin abin da take ji. Kai gaskiya ne, wato Aliyu jarumi ne, haka take faɗa a cikin birnin zuciyarta. Ita kaɗai ta san me ta ji, ita kaɗai ta san abin da take ji. Aliyu, Aliyu, ai magana kawai ina maganan ma baya wani fita na kirki, maganan ma ba wani kirki yake fita ba saboda yadda abubuwa suke kai mata karo. Gwatso kan gaskiya ta sha gwatso don ya kai wajen mintuna barkatai yana mata gwatso. Ya kara mata, ya yi kwanciyar magirbi da ita, nan ma ya shiga ƙasanta ya mata gwatso sosai. Sannan ta masa goho ma ya kara mata gwatso, a rigingine ya kara mata, ya ware cinyoyinta ya kara mata, ya tsare ta a tsaye, zai kara mata a tsaye sai ya kalla gaba ɗaya kamar ta kasa ma tsayawa kan sawunta. Hakan ne fa ya ba shi dama ya fahimci cewa yarinyar nan fa bata cikin hayyacinta, ta galabaita sosai. Sannan fa ya ajiye ta a kan kujera mai uku ya kwantar da ita. Bayan ta huta na mintuna barkatai sannan ya kai ta toilet ya taya ta ya taimaka mata, ya mata wanka sosai ya sa ta a tawul ya zo ɗaki ya dire ta a kan gadonta. Ya ce ya dai ‘yan mata na, me ke faruwa? Magana da ƙarfi ma ta kasa yi, sai da ya kwanto da kanshi bakinta sannan yake fahimtar abin da take faɗa. ‘Yan mata na, ya aka yi ne, me ke faruwa? Dan Allah ki yi haƙuri, ban taɓa tsammanin abun da na ɗan miki zai baki wahala haka ba. Dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba, kin ji ko? Bakinta kasa motsi kawai yayi in ban da ido da kuma kanta da yake ɗagawa a hankali a hankali saboda ta galabaita, ta ciwu iya ciwuwa, ta karɓi sandan girma yadda ba ta tsammani, yadda mutum ma baya tsammani. Yarinyar nan gaba ɗaya ta ba shi tausayi sosai. Ilahirin jikinta gaba ɗaya sun ba da tausayi sosai matuƙa. Babu yadda ta iya, haka ta haƙura ba don ta so ba. Amma tana magana a hankali a hankali, shi kaɗai ya san abin da take faɗa saboda sai ya kwanto da fuskansa sannan yake fahimtar abin da take faɗa. Amma a baɗini kan shi baya fahimtar abin da take faɗa. Ya ce don Allah ki yi haƙuri ‘yan mata na, kin haƙura? Ido kawai take kallonsa da shi alamun ta haƙura kuma tana son sa. Amma dan Allah na annabi ya dinga mata abin da yake mata a hankali. Haka dai ya fahimta idanuwanta suna faɗa masa. Ya ce shikenan ‘yan mata na, ba damuwa.
Bari in je na kira likita ko ya duba min ke. Ta riƙe rigansa ta masa haka da kai, ta masa jijjiga da kai alamun ya bari kawai. To shikenan, ba damuwa. Barinta ya yi, bai ma samu ya je wajen surkuwansa ba. Yana nan tare da matansa yana jinyanta, ya mata wannan, ya mata wannan. Haka suka wuni cas ba abin da ya ci. Ita ma abin da ta ci bai taka kara ya karya ba. Ofis ɗin ma bai samu ya fita ba. Yana ta faman jinyan matarsa. Haka yake binta a hankali a hankali. Sai da ya yi mata abubuwa sosai wanda ya kamata kenan ya mata hakan ɗin. Sannan ya kalla ta fara ɗan samun ƙwarin jikinta, ta fara ɗan tattakawa a hankali a hankali. Amma maganan kirki bata cika yi ba saboda da zaran ta yi magana da ƙarfi sai ta tsaya, saboda gaba ɗaya ƙasanta ne fa sun samu wani canji. An samu canjin yanayi wanda ita kanta bata taɓa tsammanin cewa hakan ɗin zai kasance da ita ba. Ta ce, "Sannu, sannun ki ko, sannun ki ko 'yan mata na?" Kai kawai take gyaɗa masa sannu, amma yanzu ta fara ansa masa magana a hankali a hankali. Kwanan su 3 dangin na huɗu kafin nan Fatima ta fara dawowa hayyacinta, ta fara magana ana jin abin da take faɗa, har ma ya kai ga suna iya zama akan kujera suna taɗi, tana fahimtar sa yana fahimtar ta. Ta ce, "Aliyu, gaskiya kai ba kyauta min ba. Aliyu, yanzu da na mutu fa, kai ma ka san abubuwan da kai min nan baran iya ɗauka ba. Ka san fa Aliyu, ni yarinya ce, ka shina in baka bi ni a hankali ba yaya za ka yi min? Kana so in mutu ne Aliyu? Haba Aliyu, don Allah Aliyu na, don Allah ka dinga min a hankali. Biyayya ce ba na yi maka, shi sa ka min horo da wannan? Ba haka ba ne wallahi, kawai jaraba na ne ya tashi na gaya miki, shi ya saka kawai na ji. Don Allah Aliyu, ka yi haƙuri, ka dinga min a hankali zuwa wani lokaci kafin na buɗe ni ma na zama rijiya yadda ya kamata. To shikenan 'yan mata na, in Allah da zan kiyaye, baran ƙara yi miki makamancin abin da na miki nan ba, kin ji ko?" Ta ce, "To mijina, na gode." Hannunsa ya buɗe alaman ta shige jikinsa, ta shige jikinsa, ya fara shafa mata bayan ta hankali hankali, ya bubuga mata bayan ta yana cewa, "Ki yi haƙuri, kin ji ko 'yan mata na?" Ta ce, "Ba komai Aliyu, ya wuce. Kai ma na san ai ba za ka so ka min abin da bai kamata ba. Na san baka san cewa hakan ɗin kuskure ba ne, shi ya saka ka yi mini haka. Ka aza duk abin da ka yi mini zan iya ɗaukan ka, shi yasa ka yi mini, ba don ka so ba ka yi mini. Ba komai Aliyu, magana ya ƙare, na yafe maka. To 'yan mata na, na gode sosai 'yan mata, na gode sosai matuƙa, na gode maishi, ina alfahari da ke 'yan mata na." Ta ce, "Aliyu na, ni ma wallahi haka, ina alfahari da kai. To shikenan, ba damuwa, yanzu bari in fita sallan magariba ko ina ga zan yi sallan isha, kafin nan zan wuce kasuwa in ɗan siyo miki ɗan abubuwan da ya kamata ki sha ko?" Ta ce, "To babu damuwa Aliyu na, na gode sosai." Haka ya tashi ya fara toilet, ya je ya yi alwala, ya canja kayansa masu kyau ya saka da hulansa ɗan caran can cas, ya fita ya tafi sallar magariba. Sai da ya zauna a masallaci ya ta zikirinsa da lazumi, aka yi isha, sannan ya samu ya fita ya wuce kasuwa, ya je siyo mata gasasshen kaza guda biyu da kuma rufaida da ɗan sweet da ɗan abubuwan da ya kamata ya siyo mata ya kawo mata. Ya ce, "To ga wannan." Ɗayan kazan ɓoye shi ya yi saboda yana so ya kai ma surukuwansa ne da shi su ɗan ci. Ya ɗan ɓoye shi a mota, ya ciro ɗaya da ɗan abubuwan da ya so ya kawo mata, ya ce, "To ga wannan ko?" Ta ce, "Duka wannan ni kaɗai?" "Duka ke kaɗai sweetie na, farin ciki na." Ta ce, "Gaskiya ne, na gode sosai da wannan kulawa a gare ni. Ba komai, in ban miki ba wa zan mama 'yan mata na?" Ta ce, "Haka ne kam, to na gode." Ɗaukan ta yayi caɓas, bai bari mata ta taka ba, ya kawo ta falo ya ajiye ta, ya ɗauko kaza ya buɗe ya harhaɗa musu komai, ya yi serving nata sosai, ita ma ta yi serving nashi sosai, kowa ya ci ya ɗan ƙoshi. Shi a zahiri gaskiya ya ci, amma a baɗini bai ci ba saboda duk yawanci ita ya tuttura ma ta ci sosai ta ƙoshi, amma shi abin da ya ci ɗan kaɗan ne saboda baya so in ya je wajen Hajiya ya kasa cin wanda ya kai ma Hajiya. Sai da ta ci sosai yadda ya kamata Kafin nan ya ce, "To ya kamata mu je mu kwanta ko, saboda ki huta ma gajiyan da ke jikin kin nan ko?" Ta ce, "To babu komai, amma kafin na sai mun yi wanka ai ko?" "Eh to gaskiya ni baran yi wanka yanzu ba saboda ina ɗan jin zazzaɓi kaɗan. Kawai dai zuwa anjima ina ga na yi wankan." Ta ce, "To ba damuwa." Toilet ta faɗa na ɗakin ta ta yi wanka ta zo ta kwanta abunta. Zuwa ya same ta tana kwance amma idon ta biyu. Ya ce, "'Yan mata na, ya dai?" Ta ce, "Wallahi gani nan dai da sauƙi, ba komai." To shikenan. Shi ma hawa gadon yayi saboda ɗauke mata hankali. Ya ɗan kamo ta yana ɗan wasa da kumatunta yana cewa, "Sannun ki ko 'yan mata na?" Ta ce, "Kai ma sannun ka ko saurayi na?" "A ni kan na wuce saurayi yanzu ka ni ai sai dai baban saurayi." "Baban saurayi? To ina saurayin yake wanda ka haifa?" "O'o, wato kin rama kenan." "Ba haka ba ne, kawai dai na gaya maka abin da yake ne." "To shikenan na ji." Kwantar da ita ya yi sosai, shi ma ya kwanta a gefenta yana ɗan mata wasanni. A haka haka har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Ya yunƙura zai tashi ya ji ta riƙe hannunsa. "Ina za ka je mijina?" "Ina so in je in ɗan yi waya ne. Akwai wani kayan da aka kawo mana, kuma kayan na kalla kaman an ɗan yi abubuwan da kama da wani sa nake so in je na kira wakilin kayan. To bana so na yi wayan a nan ne in takura miki. Ina so in je mota ne na yi wayan ɗin." Ta ce, "To ba komai, amma dai kar ka jima ko?" "Ba damuwa insha Allah, ba zan wuce awa 1 ko minti 40 ba zan gama in dawo." Ta ce, "To babu damuwa, amma minti 40 bai yawa ba?" "Bai yawa ba 'yan mata na, kin san fa kuɗi ne sosai a kayan nan, ya kai miliyan 30 fa. In ban tsaya na yi waya sosai yadda ya kamata ba ai biri zai gani." "To shikenan ba komai, sai ka dawo. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare min kai mijina." "Ba komai." Yana fita ko ta ɗan fara tunani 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 har bacci ɓarawo ya sace ta mai nauyi. Aliyu kuma babu inda ya zame sai ɗakin surukuwan tasa, wato Hajiya kenan, mahaifiyar matansa. Ya ce, "Hajiya, ya dai?" Ta ce, "Wallahi akwai, ai na aza ba za ka zo ba." "Haba Hajiya." Ya ce, "Hajiya, kulle idonki." Ta ce, "To na kulle." Kazan da ya so wannan ne da ɗan drinks ɗan waya waya ciro ya ajiye. Ya ce, "Buɗe idonki." Tana buɗewa ta kalla kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Ta ce, "Kai Aliyu, duk wannan nawa ne?" Ya ce, "Eh mana, ai kawai na ji in siya miki ne saboda kina da buƙatar hakan ɗin. Kwanan ki biyu ba ki ci abinci irin wannan ba, sai dai abinci ya normal kawai." Ta ce, "Gaskiya ne Aliyu, na gode sosai da ka fahimci abin da nake so. Gaskiya wato Aliyu, ni da kai fa zuciyarmu ta zo ɗaya, sannan halinmu ta zo ɗaya, sannan wani abubuwa namu duka ya zo ɗaya. Kar ki damu Hajiya, ba abin da ba zan yi miki ba saboda ke ma a rayuwa fa in baki manta ba kin taimake ni. To kin ga meye ni ma ba zan yi miki ba? Ai ya kamata ni ma na yi miki duk abin da kike da buƙata." "To shikenan, na gode." Haka ya baje musu, suka ci suka sha, aka karya ƙashi, aka sha Rufaida da abubuwan da ya kamata. Kafin nan ya ce, "To yanzu mu je mu yi wanka ko mu zo mu kwanta." Haka suka yi wanka, suka zo suka kwanta suna wasa da junansu da ilahirin jikin junansu. Kowanne yana kai ma ɗan uwansa saƙonni kala-kala, saƙonni maishi yadda ya kamata. Haka kowa yake aika ma ɗan uwansa. Tana aika masa, ta kalla fa sha'awar tasa ba wani tashi ta na kirki ba. Jawo sa ta yi ta ɗan cire tawul ɗin jikinta, ta ɗan fara tsotson kan kaciyansa, tana ɗan tsotsa, sannan 'ya'yan ƙulaƙensa kuma yana hannunta tana ɗan mummurzawa. Nan da nan hankalin Aliyu ya tashi, zalaman shi ya motsa, ya rasa ya zai yi, ihu zai sa ko kuka zai sa mata saboda ta taɓa masa inda yake da mahimmanci a rayuwarsa. Ya ce, "Kai 'yan mata, irin wannan zalama haka ai sai ki sa na ji wani kala. Irin wannan zalama haka ai sai ki sa na ji ni gaba ɗaya wani yar wani zuyi." Ta ce, "To ya za a yi? Ai dole ne maka abubuwan da ya kamata na yi maka wanda hankalinka zai kwanta." "Gaskiya ne kan Hajiya, babu laifi." Wasa yake da jikinta, ya tsotsi nan, ya shafi nan, ya goga nan. Tafiyan tsutsa ya dinga yi mata akan cibiyanta, yana mata tafiyan tsutsa kala-kala, yana mata abubuwa sosai maishi yadda ya kamata. Ya mata abubuwa sosai, madalla, masha Allah. Ya ce, "To shikenan yanzu." Ta ce, "Yanzu me?"
Shiru ya bai ƙara cewa komai ba. Ita kuma ta kasa kunne tana jiran ta ji abin da zai faɗa. Kawai ji ta yi hannunsa a ƙasan ɗan dabinonta ya shiga tana yana shafa mata. Ji ta yi gaba ɗaya jikinta ya mutu. Ta rasa yadda za ta yi, ta rasa ina za ta sa ranta saboda ta ji abubuwa sun mata wani iri gangan gangan. Ah, ah, Aliyu, Aliyu. Ah, abin da take faɗa kenan. Kawai sai ta ji wayan tana ringing, ta ɗaga kuwa ta kalli ƙawarta. Ta ɗaga ta ce, "Hello ƙawata, shegiyar ƙawata kenan, ya aka yi ne?" Ta ce, "Wallahi ƙalau, lafiya. Ƙawata, ya dai in ji muryarki ya sauya, me ke faruwa?" Ta ce, "Ke dai bari kawai, bacci nake." "A'a ƙawata, bacci kuma a yanzun nan? Ni fa gaba ɗaya yanayin ki na ji kaman wani ne fa yake kanki. Kuma na san cewa alhajin ki dai baya nan, ya tafi Turai yin harkan kasuwanci. Hajiya ta, me gaskiyar labari? Wa yake taɓa mana ke? Wa yake baki nishaɗi hajiya ta? Wa yake baki farin ciki hajiya ta? Me sirri ne hajiya? Haba hajiya. Yanzu hajiya na samu kayan ci gaba irin wannan shine ko labari? Ke wa ya gaya miki cewa wani ne yake kaina? Haba dan Allah, haba hajiya. Kar ki manta ba mu ba yara ba ne. Sannan harkar nan duka ɗaya ne. Yanzu kin samu yaro mai ƙoƙari mai hazaƙa shine hajiya, shine ko labari babu? Haba hajiya ta, me a ciki dan kin gaya mini? Dan Allah ki bari, ni wallahi ba na so kina min irin wannan abubuwan haka." "To shikenan, na ji, na ji, yanzu ki bari za mu yi magana. Yanzu ina wani wago ne." "Haba hajiya, haba ƙawata, ba damuwa. Zan baki abin da ya kamata." "To shikenan, yanzu ina mai gadin kin nan?" "Mai gadi na ai tsoho ne, ya kai shekara 50 da wani abu ba, wannan mai zai iya mini?" "Ok, to ba damuwa, zan kawo miki wani mai gadi, wani matashi ɗan shekara 25. Kin gane? Da a zama da shi mai gadi ne amma kuma ke yake gadi. Ya kika ce hakan yayi?" Ta ce, "Shegiyar ƙawata, wallahi tallahi ƙawata yayi, ba damuwa ko ke fa. Amma kawai kin bar ni hakan nan kawai sunkulun ba wani ɗan update hakan nan." "Shikenan, na ji, ba damuwa." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.